Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Alkhairi TV. Kar ka manta, idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Alkhairi TV. Allah ya sada mu da alkhairi, amin. Insha Allahu a yau za ku ji mu ɗauke da wani labari na wata baiwar Allah da ta yaudari mijinta. Ku biyo mu domin samun labarin.
Mata sun iya ɓoye laifi. A kawo kwarto gidanka ya kwana, a yi masa shigan mace ya zo ya kwana. Yanzu wani je auro wata a wata jiha, sai wani uncle, and in ka ji irin wannan uncle, wane ne wani wane ne cousin, wallahi cutar kasa yi, kai bincike. Wani my brother, uncle, wane ne cousin, duk cousin cousin ɗin nan kawai shikenan sai ya yi tafiya kawai sai ta ce masa ai wani cousin ɗinta ne ya zo. Cousin ya zo, mala ashe kwarto ne. A bashi abinci, a bashi shi, su gaisa a waya, ya dangi, ya yan uwa, ya ce alhamdulillah duk suna nan lafiya, duk za a gaishe su. Ce da Allah in zai tafi a bashi ko 10,000 ne, ko wurin matarsa ya zo sa a bashi kuɗi. Eh, ka san kana abu dan Allah kuma da ikhlasi, Allah zai taimake ka. Sai ran nan sai wani daga cikin dangin can sai ya bugo masa waya suka gaisa. Sai ce, wane kai ba ka da zumunta, wane ba a wata biyu uku sai ya zo. Ya ce wa wane mana? Ya ce cikin danginmu kuma yake. Ya ce cousin ɗin wancan mana. Ce cousin daga ina yake zuwa? Ya faɗi garinsu, daga garinmu. Ya gama duk lissafin sai ce kai, ban san shi ba. Sai ce to abin da za ka taimaka min, idan na ji labarin ya zo zan maka waya, sai ka taho duk inda kake ka taho, a jirgi za ka taho, a mota za ka taho, ko me ko haya ne ka hayo ka zo, ni ma duk inda nake zan dawo. Ƙarshe abin da ya faru kenan, aka zo aka kama cousin. To kaga irin aƙida da muke yaƙa ta Turawa cewa boyfriend da girlfriend ɗin nan yanzu ya shigo cikin al'umman nan. Wata yarinya cikin waɗanda suke gama university nan ta ce, malam, sai fa an faɗakar, da wuya ka ga yarinya ta gama university ba ta da boyfriend. Shi boyfriend ɗin dama ba na aure ba ne, abokin karatu ne, abokin shiga aji ne, schoolmate ne. Shi bai da kuɗi, bai da halin da zai aure ta, sai wani mai hali mai arziki ya zo ya aure ta, sai su mai da kai sakarai. Ta ta karɓa kuɗi a gurinka tana gina wannan saurayin nata. Kai za ka dinga ci da shi, kana sha da shi, ana karɓa kuɗi, ana sutura. In ma ka gano da ba ca za ka kasa ke ta ba, to lokacin ta riga ta gina, sai su koma su je su ci gaba da rayuwa. Wani mata za ta kawo shi ta ce ka ɗauke shi aiki, amma kwartanta ne. To haka kaga abubuwa sun lalace. In kana jin labaran abubuwan da muke ji da wanda muke gani da wanda ake mana tambaya, ba kyau. Wata tambayan aka yi maka ma sai gari ya waye idan ka bai rintsa ba, kana neman amsar ta ma da yadda aka yi ta faru. To da haka wannan al'umman tamu, to amma in ka do ɓangaren ko masu alkhairi ka kuma dinga jin wani alheri sai ka
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu dai, kar ka manta ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin dai samun ingantattun labarai da muke ɗora muku. Mun gode.